Menene hukuncin mijin da wani tambaya daga mata kenan. Mijin da yake idan matarsa ta yi abinci ta ajiye, ba zai ɗauki wannan abinci ya ci ba sai ta ce mace ci. An ko har ba ta ce ci ba, kamar yadda kamar ta yi bacci ko ta kwanta ba ta ɗan jin daɗin jikinta, to lallai ba zai ci wannan abincin ba. Idan ta ce masa don Allah ya haƙuri, in ya ga ta ajiye ko da ta yi bacci, don Allah ya ɗauka yana ci, amma bai yi. To malam, ko akwai wannan a cikin addinin musulunci? Kuma wannan Ahlus sunna, akwai Ahlus sunna, ɗabi'ar Ahlus sunna ce? Ina neman bayani.
Babu shi a musulunci, don Allah ya ce akiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da mata zama mai kyau. A duk dan adam da ka same shi ka gaya masa irin wannan, zai gaya maka halin wannan mutumin bai da kyau. Saboda haka babu shi a musulunci. Bai dace a ce an samu irin wannan ga mutumin da yake da'awar yana aqidar Ahlus sunna, ko mutumin da yake nuna kenan da yana koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin riko da addini, a ce haka ya faru da shi ba. Na'am.
Tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Menene hukuncin wanda ke zaluntar arni?
Wanda yake zaluntar kafiri.
Eh, kafiri.
Akwai hadisi a cikin as-sahiha, hadisi na 767, Annabi ya ce ittaqu da'watal mazlum wa in kana kafiran. Hadisin ya inganta, ku kiyaye addu'an wanda aka cuta ko da kafiri ne, inji Annabi Muhammad. Ai kafiri yana da haƙƙi. Yana da haƙƙi, kuma kar ka manta Allah ne ya halicce shi. Ta yaya Allah zai halitta ya aje a doron ƙasa ya zama kana cutar da shi? Ba daidai ba ne. Manzon Allah yake ittaqu da'watal mazlum, ku kiyaye addu'a wanda aka cuce shi, wa in kana kafiran, ko da arne ne, fa innahu laysa dunaha hijabun. Manzon Allah yake wallahi addu'an da zai yi babu shamaki a gabanta. Kafirin in ya daga kansa ya ce Allah ka taimake ni, to Allah ku zai taimake shi. Ba daidai ba ne a cuci kafiri ko dabba ko wani abu mai rai. Kamar yadda in an taimaki duk wani abu mai rai ana samun lada, haka kuma in an cuci duk wani abu mai rai ana samun laifi. Na'am.
Tambaya ta gaba ke cewa malam, shi mata ne halin su ƙaru cewa malam, ya hukuncin mutumin da bai cikin huska ga iyalansa kuma ba ya hira da su?
To Duk dai wannan ashiru bil ma'ruf ya shigo. A wannan laifi ne babba, ba shi da kyau a ce mutum yana daura fuskarsa ga iyali. Kaga zama mai kyau din da Allah yake ayi ba a yi kenan. Sai zama to ba a zama mai kyau, aure bai yi ma'ana ba. Domin zama aure zama ne wanda Allah madaukake yake son a ce an yi shi zama na lafiya, an ji daɗin sa, sai zaman to shi babu zaman lafiya da shi wannan mutumin, kaga abu bai kyau ba. To amma kuma ta yiwu akwai dalilin da yasa yake daura fuska. Ta yiwu akwai dalilin da yasa yake daura fuska. Don haka yasa idan aka ga irin wannan abu ya auku sai a tambaye shi, in ya ki faɗa ne a gaya ma wali, wali ya kira shi ya tambaye shi. Don musulunci ya ba wa mutum dama ya daura fuska ga iyalinsa din a dalilin hukuma. Wannan wani bayani ne mai tsawo. Idan aka kai ga tsawatarwa abu yaki, sai ya daura fuska gare ta na wani lokaci, ko wannan ya zama ishara a gare ta. Kar mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallam har kaurace wa matansa yayi na wata guda, saboda ya zama darasi gare su, ya zan ishara gare su. Don haka akwai daura fuskan da yake iya zama horo ne ga ita matan. Ta inda za ta gane shi ne tambayansa me ta yi. Kaga zai iya gaya mata laifin saboda ta nisanta. Ko iya ki faɗa, to in ta kai ka karansa ga wali, wali zai tambaye shi, zai ce ga abin da ce masa, har ma a samu a gyara. Ne na gaba.
To tambaya ta gaba a yanzu ce malam, mace ce take azumi, wato ba ta ga al'ada ba, sai misalin ƙarfe 6:30 ta shiga ɗaki da niyyar za ta sha ruwa, sai ta ga al'ada ya zo mata. Malam, ya hukuncin wannan azumin nata?
Idan al'ada ya fito, matuƙar rana ba ta faɗi ba, azumin ya ɓaci, za ta rama. Karanta na gaba.
Tambaya ta gaba yake, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin yana da kyau mutum ya rinka yin karatun Alƙur'ani a kwance kan gadonsa?
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkuru Allah ta'ala ala kulli ahyanihi, in ji Aisha. Annabi yana zikirin Allah a dukkan yanayin rayuwarsa. Hadisin yana Sahihu Muslim. A kwance, a tsaye, a zaune, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Qur'ani ko zikirin Allah ne. Na'am.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya hukuncin mijin da ke kwanta da iyalansa da fitila lantarki a kunne, wato light on?
Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Allah ya ce ku je ma gonakin ku ta inda kuka dama. Ba mamaki akwai mai zuwa gonarsa da daddare, wani kuma ya je da rana, insha Allah ko? Babu wani dalili. Duk wani hadisin da ka ji an cewa wanda ya tara da iyalinsa da lantarki ko da fitila zai haifi ɗa makaho, duk ƙarya ne.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ya halatta ga mutumin da ya gama ginin gida kafin ya shiga gidan sai ya sa a yi masa karatun Alƙur'ani saboda kariya daga miyagu?
Bidiya ne. Na.
Shikenan. Ayo.
Bidiya ne.
To.
Ko yaya?
Ina da gani Allahu akbar. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai tambaya ta gaba ta, menene hukuncin masu yin kuna bakin wake? Shin ya halatta a musulunci?
Haramun ne. Kunar bakin wake ya saba makarantar wa musulunci kwata-kwata. Wanda ke ƙoƙarin ma ya halatta shi yana da aiki ja. Saboda ayoyi da hadisai da zai ci karo da su masu ɗimbin yawa. Domin haka duka wani malami na sunna in ka tambaye shi zai ce maka haramun ne. Ba shi da asali daga Annabi Muhammad. Wannan shine a taƙaice, amma in kana son bayani akwai littafin da aka yi wai mai suna Fatawal A'immatin Nawazil. Abin da ya shafi hukuncin matsaloli na zamani na yanzu. In ka samu wannan littafin za ka ga hujjoji masu ɗimbin yawa, insha Allah.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya halatta malam ne hukuncin wanda ke tsayuwa sallar tahajjudi amma baya tsayuwa sallar farilla cikin jami'i?
Yana laifi. Sallar farilla wajibi ne a kansa.
Tambaya ta gaba yake shamar muna neman ƙarin bayani da Allah ne matsayin niqabi a musulunci, ko kuma shin wajibi ne a musulunci sa niqabin wajen mata aure ko hadda ƴan mata budurwa? Dan waɗansu suna karantawa, wasu kuma suna cewa ba laifi. To malam, menene gaskiyar al'amari?
Ina ga mun taba amsa wannan tambaya akan anniqab. Anniqab babu laifi sanya shi, amma ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne. Duba fatawar lajnati da'ima, mujallal na 17, shafi na 171. Hatta jilbabul mar'a na Albani ka duba zaka ga bayanai masu yawa. Amma babu shakka ya tabbata a sunna, sai dai ba tilas ba ne ga kowa, hatta matar aure ne. Ina ga su kenan ko?
Eh.